Lafiya alheri. Gyara ki.
Gaishe ka ɗan Malik.
Gaishe ka ɗan
Gaishe ka ɗan Malik. A gaishe.
Gaishe ka ɗan Malik.
Gaishe ka ɗan Kada.
Gaishe ka ɗan
Gaishe ka ɗan Kada. A gaishe.
Gaishe ka ɗan Kada.
Amin ɗan ama. Gaishe ka ɗan ama.
Gaishe ka ɗan ama.
Gaishe ka ɗan ama. A gaishe.
Gaishe ka ɗan ama.
Gaishe ka ɗan ruwa.
Gaishe ka ɗan ruwa.
Gaishe ka ɗan ruwa. A gaishe.
A Gaishe.
Lafiya. Gaishe ka gudu.
Gaishe ka gudu.
Gaishe ka gudu. A gaishe.
Amin Gyara.
Gyara. Gaishe ka Yarima.
Gaishe ka
Gaishe ka Yarima. A gaishe.
Gaishe ka Yarima.
Gaishe ka ɗan Malik.
Gaishe ka ɗan Malik.
Gaishe ka ɗan Malik. A gaishe.
Gaishe ka ɗan Malik. A gaishe.
Gyara.
Gyara kyau.
Dawo da hauni lafiya. Kyan gyara daidai.
Gyara kyau da mataimakin sarki. Lafiya. Lafiya.
Gyara daidai.
Gaishe ka.
Gyara daidai amanar sarakuna, ga daidai lafiya alheri. Gaba salamun, baya salamun, adalin sarki.
Gaishe ka muƙaddashin waziri. Gaishe ka muƙaddashin waziri. Gaishe.
Ya sha ka liman. Ya sha ka liman. Amin.
Domin wato kullum auliya min ladun Adam ila nafar Mansur. Ziyara wannan da muka kawo, mun zo ziyara a kawiya ta musulunci, a kawiya kuma ta ƙasa da ƙasa, Nijar da Najeriya mutane guda ne, babu rabanci. Haka muke fata. Kuma irin yadda kuka yi ƙoƙari kuka je kuka yi sulhu kuka ƙara, muna so ku ƙara bin wannan hanyar a gyara tsakaninmu da mu da ku, ta zama hanya lahiya, an buɗe hanya, komai yana daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce almar'u ma'a man ahabba. Saboda soyayya da kuma Allah ya gwada mana amfani, yara suka ce mu taho, na ce a yara, sai na yi nazari, sai na yi nazari, sai na ganka, muka yi hira da kai, na ce shi sha'anin wilaya da Qur'aniya Allah ya haɗa. Na biyu, ba su ake yi ba, kuma wasu da Fulani gabaki ɗaya, kai ne wata kuma kai ne halifatu Shehu Ibrahim, alhamdulillah.
Assalamu alaikum, mai girma, mun zo mu gaida ku, mun zo kuma da Lamba ta yabo saboda ƙoƙarin da kuka yi kuka kawo sulhu a ƙasar Nijar, mun kawo muku lamba ta yabo wanda za mu ba ku ita. Na biyu kuma akwai littafi da muka yi na haruffa na Hausa. To mun zo da shi, shi ma mun kawo muku gudunmuwa, kuma muna so za mu yi zama na wallafa wannan littafin. Shi ne muka ce bari mu zo mu gaya muku, kuma muna neman tallafi in za a samu, insha Allah za mu yi shi cikin nan da lokaci kaɗan, insha Allah.
Allah sarki san sarki ya gode, ya gode. Ba da Allah sarki san a gaishe ya raji.
Maraba, kuma sarki ya karɓi wannan mubaya'a ta ku, kuma kamar yadda sarki ya karɓa, sarki ne muku addu'a da Allah ya ba ku ladanta. Sannan sarki yana yi muku godiya bisa addu'o'i da aka daɗe ana gabatarwa, wanda alhamdulillah Allah ya amsa su. Sarki ya gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan sarki yana ƙara muku godiya bisa ga wannan hadiyya da kuka gabatar yanzu, ita ma Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan magana ta littafi ta mai martaba sarki za a duba, kuma daga nan za a san abin da za a tsaya a kansa insha Allah. Sannan sarki yana ƙara tabbatar muku cewa wannan yan uwantaka da zumunci wanda yake tsakanin Najeriya da Nijar abu ne da yake tuntuni al'umma ce guda ɗaya, kuma sarki akan haka yake. Za a yi dukkanin abin da za a yi wajen ƙara tabbatar da wannan zumunci da kuma soyayya da take tsakani. Dan wani abu ne ya zo na sabanin fahimta, amma insha Allah komai zai daidaita, wannan zumunci da yan uwantaka ya ci gaba kamar yadda yake. Sarki yana ƙara muku godiya, kuma kamar yadda kuka zo lafiya, sarki na yi muku addu'a da Allah ya mai da ku lafiya.
Sarki ya sha kamala murmuru, ya sha kamala Ahmadu, ya sha kamala Murtala, ya sha kamala ya ci daga kyau a gaishe, ya sha ki ya ci daga kyau ya ci ya ci daga kyau. Amin. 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 Ya sha ku da malama. Ya ci daga kyau. Ya sha ku.
Lafiya alheri. Tun da kyau alheri mai
Amin. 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 Fatiha ƙafa ɗai ɗai. Ya ci daga kyau. Ya mara. Ya sha kamar ya mara. Salati goma goma ga annabi. Addu'a. Sarki a gaishe. Ya sha ku mutanen duniya. Ya ci daga kyau. Salati goma. A gaishe. Ya ci daga kyau.